An sace yara wanda sun kai mutum 20. Amma abin da ya ban mamaki, Malam Jamilu, shugaban ƙaramar hukumar, shugaban da'awa na Warji, gaskiya ka ban mamaki. Abin da ya ban mamaki, har da kai a cikin bidiyon nan aka fito ana ce wai ai yara 20 ba kaji 20 ba ne, wai ko kaji 20 aka sace a Warji ya kamata a sani. Kai fa ka zo mana da case ɗin nan nan jihar Bauchi fa, muka yi bidiyo da kai, muka baka kuɗin mota da kai da mahaifiyan yarinyan yaron nan kuka koma Warji. Kai ka zo mana da bayanin nan, da kai da yaron nan kuka tabbatar mana da wannan abun. Muka ce to, tunda haka ne, da mu ɗauki matakai na doka akan wannan abin da ya faru. Sannan za mu ɗauki bidiyo mu ajiye, lokacin da buƙata ya zo na mu sake sai mu sake. Da kai duk muka yi wannan abun.
Bayanin cewa an ɗebi 'ya'yan musulmai guda 20 an tafi da su, an tilasta musu domin su yi addinin Kirista, wanda hakan yake ta yawo, waɗansu suka yi posting, yake ta yawo a ta yanar gizo. Sakamakon haka, Allah ya saka shugaban ƙaramar hukuma da ya ji wannan bayani bai ƙasa a gwiwa ba, ya yi ƙoƙari ya kafa kwamiti mai ƙarfi domin bincike akan wannan, tare da taimakon shi shugaban kwamitin ainihin da'awa da kuma malamai, ya kira domin bincike. To alhamdulillahi, sakamakon bincike da mu muka yi da kuma shi ya yi, wanda yake mun yi shi ne a doro na shari'a. Saboda haka mun tabbatar da cewa wannan bayani ƙarya ne.
Ala rasulillah, ma ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. A dalilin fitowa na ta wannan kafa saboda in yi magana ne game da wasu videos da na gani. Kamar na ga bidiyo na ciyaman na Warji Local Government da yake magana akan yaron da aka sato shi daga Warji aka zo da shi nan Bauchi. Sannan na ga bidiyo na wani sakataren majalisar sarkin Warji. Sannan akwai wani bidiyo ma na wani limami, wani Malam Musa, wani Malam Musa dai something haka. So na ga bidiyoyinsu da suke ta magana. Abin da ya sa na fito zan yi wannan maganan shine, abu na farko, gaskiya da maganganun shi sarki, sakataren sarki, da maganganun duk wanda suka yi magana akan wannan abun, gaskiya ba su mana adalci ba. Lallai ko shakka babu, da ni da Adamu Ashaka mu ne muka yi bidiyo da wannan yaro da wannan abu ya faru da shi. Amma bayanan da muka zo muka ji daga baya kuma, gaskiya sai muka ji kwata-kwata ba a yi mana adalci ba. Abin da nake so mutane su fahimta na farko tukunna, da ni da Malam Adamu Ashaka mu 'yan da'awa ne. Addinin Musulunci ya yi mana umarni cewa mu yi da'awa, mu kira mutane zuwa ga addini. Mu ba trained investigators ba ne, ba wanda ya ɗaura mana nauyin mu zama masu bincike akan abubuwa. Wannan yaron tsintansa aka yi. Da aka tsince shi, aka kawo shi ma shugaban NPD na jihar Bauchi, Malam Adamu Dumi, cewa ga yaron nan an tsince shi, amma ga bayanan da ya yi. Malam Adamu Dumi ya neme ni saboda ya san muna cikin case ɗin Fatima, ya neme ni ya ce mun ga abin da ake ciki. Yaron nan muka zo da shi, shugaban da'awa na ƙaramar hukumar Warji shi ya ɗauko yaron nan ya zo da shi Bauchi. Da ya zo da shi Bauchi, ya zo ya mana bayani akan ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, ga abin da yaron nan ya faɗa. An sace yara wanda sun kai mutum 20. Amma abin da ya ban mamaki, Malam Jamilu, shugaban ƙaramar hukumar, shugaban da'awa na Warji, gaskiya ka ban mamaki. Abin da ya ban mamaki, har da kai a cikin bidiyon nan aka fito ana ce wai ai yara 20 ba kaji 20 ba ne, wai ko kaji 20 aka sace a Warji ya kamata a sani. Kai fa ka zo mana da case ɗin nan nan jihar Bauchi fa, muka yi bidiyo da kai, muka baka kuɗin mota da kai da mahaifiyan yarinyan yaron nan kuka koma Warji. Kai ka zo mana da bayanin nan, da kai da yaron nan kuka tabbatar mana da wannan abun. Muka ce to, tunda haka ne, da mu ɗauki matakai na doka akan wannan abin da ya faru. Sannan za mu ɗauki bidiyo mu ajiye, lokacin da buƙata ya zo na mu sake sai mu sake. Da kai duk muka yi wannan abun. Mu ba masu bincike ba ne. Don haka a zo a tuhume mu a ce wai ba mu yi bincike ba muka sake abun nan, ni ina ganin ba adalci ba ne. Hukuma ne suke bincike. Ran da aka kawo yaron nan, a ranan na kira DPO na Yalwa, na sanar da shi ga abubuwan da yake tafiya, saboda gidan da aka ce an sace yaron an kai jurisdiction na Yalwa ne.
Yaron nan mun ɗauke shi mun je har gurin, ya je nuna mana gidan, ya dafa, ya ce ga gidan da aka ajiye shi a gurin. Don haka muna da shaida akan gidan. In an ce mu zo mu je gidan, za mu je. Yaron nan ya nuna mana. Sannan abu na biyu, bayan mun yi magana da DPO, na zo na kira Assistant Commissioner of Police na jihar Bauchi na SID, na sanar da shi ga abin da yake faruwa. Sannan ko jiya jiyan nan sai da muka yi waya da shi, ya tabbatar mini da cewa CP ma ya bashi umarni na cewa lallai a yi bincike akan al'amarin yaron nan. To wani bincike kuke so mu yi? Ni dan bincike ne? Ni ina aiki ne a ƙarƙashin hukumar bincike? Na yi magana ma DPO wanda a jurisdiction ɗin shi abin ya faru. Na yi magana ma Assistant Commissioner of Police. Commissioner of Police ya bada instruction a yi bincike. Wani bincike ne kuma ya wuce wannan? Ku kun je kun zauna a Warji, kun je kawai kun yi pilot survey ɗinku, kun tattauna a iya Warji. Ai labarin da yake samu na shine ko yaron ma ba ku nema kuka ji magana daga bakin shi ba. Don Allah, ya za ku yi adalci? Kai ne, bari in ba da wani misali na analogy da wani jiya yake bamu. Bari in yi amfani da irin analogy da ya bamu in ajiye muku shi ma akan wannan case ɗin. Kai ne kana da ɗaki da falo da bedroom da bayan gida. Sai bayan gidanka famfo ya fashe, ruwa yana ta zuba, ya cika bayan gidan, ruwa ya zo ya cika bedroom, ruwa ya zo ya cika falo. In kana so ka gyara wannan matsalan, ina ya kamata ka je? Famfon nan da ya fashe shi zaka je ka toshe. Amma sai kuka bar famfon, sai kuka dawo falo, kuka zo kuka ɗauki ƙwarya kuna ta kwashe ruwan, kuna ta kwashe ruwan. To ko kun kwashe ruwan, ruwan yana ci gaba da zubowa. Ai matsala source ɗinta ake zuwa a je a yi attacking source ɗin. Source ɗin matsalan nan kuma yaron nan ne. A cikin bidiyon nan da muka yi kuma, ni na faɗa categorically, na yi stating a bidiyon nan, na ce ba cewa muka yi za mu zargi wani ba, amma muna kira zuwa ga sarakunanmu da manyanmu da jami'o'in tsaro a dubi al'amuran nan, a yi bincike a kai, a tabbatar wa mai laifi laifinsa, a ɗauki bidiyon a duba daga farko har zuwa ƙarshe. Na faɗi wannan abun categorically, na yi stating, na faɗa a cikin bidiyon. Amma abin da ya ban mamaki, Malam Jamilu, kai har da kai kana ciyaman na da'awa, kai ka ɗauko mana case ɗin nan ka kawo mana, kuma kai ka zo kuma ba ka yi bayani ma ciyaman ba, ba ka yi bayani wa mai martaba sarki ba, ba ka yi bayani wa mutane cewa ga yanda abin yake ba. Don haka cewa da kuke mun zalunce ku, na ji shi limamin har yana jawo ayoyi, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Ku ne ya kamata wannan ayoyin su yi aiki akan ku, ba mu ba. Ku ne ya kamata ku tuntuɓi shi Malam Jamilu, ku kira mu a waya. Malam, ai Malam Jamilu yana da nambobin mu. Ciyaman, baka nemi namban wayan mu ba. Liman, baka nemi namban wayan mu ba. Ya aka yi muka ji kun yaɗa wayan abu? A matsayin mu na yan da'awa, ba yau muka fara da'awan nan ba. Ai ya kamata ku yi mana uzuri in kuka ga bidiyon nan, ko da akwai wani abu da ya cushe muku a ƙwaƙwalwa, ku yi mana uzuri, ku tuntuɓe mu. Da'awan nan ba da ka muke ba. We are guided by the Quran and the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ko ya riƙe Alqur'ani, ya riƙe hadisi, ka san da wahala ya dinga yin abu da molonka ko ya dinga yin abu cikin jahilci. Ya kamata ku tuntuɓe mu, me ya faru ne, ya aka yi? Zamu muku bayani cewa mun ba da report ma 'yan sanda na Yalwa Division, mun ba da report ma Assistant Commissioner of Police, suna kan bincike. Jiya jiyan nan wallahi nake gaya muku muka yi waya da shi, ya ce mun Commissioner of Police ya ba da instruction cewa a ci gaba da bincike akan wannan abu. Kai, ya ce mini ma akwai ma buƙatar ma za a gayyato duka stakeholders na Warji din a zo a yi zama da su. Investigation is on the process. An zo an yi concluding, an ce mun yi ƙarya, an ce kaza, an ce kaza. Ya za a yi adalci akan wannan? Ba ku kira yaro kuka ji daga bakin shi ba. Mu fa report ɗin da yaro ya zo mana muka tabbatar, ba ku tambaye shi ba. Sannan kuma shi kanshi wanda yake riƙe da yaron ba ku neme shi ba. Shi kawu din ma'aikacin ku ne fa a Warji Local Government din, yana da wansa yana aiki a Warji Local Government. Kun san shi, shi dan Warji ne, yaron nan dan Warji ne. Ya kamata ku neme su, ku yi hira da su, ku ji me ya faru. So gaskiya wannan abun mu a fahimtar mu an zalunce mu, kamar yadda kuke faɗa an zalunce ku. Asali mu ne aka zalunta, ba a tuntuɓe mu akan wannan abun ba. Sannan bidiyon da muka yi, ba mu ma sai bayan sati guda ma tukunna Malam Adamu Ashaka ya sake bidiyon nan. Saboda me? Saboda mun ga case ɗin kamar yayi shiru, kamar za a bar shi haka, shi yasa muka sake. Wani lokaci kuma social media ɗin nan dama yana daga ciki. In ka duba section 38 na Nigerian Constitution, akwai freedom of thought, conscience and religion. Sometimes wani abun sai ka tsikari jama'a ka sake a social media, wani sai ya gani ya kawo contribution, wani ya gani ya kawo contribution. Ana cikin yanayi ne na yancin faɗin albarkacin baki. Shine duk abin da yake bamu dawo mu yi magana a social media. Doka akan doka muke, ba mu saba wa doka ba, mu ci mutuncin kowa ba. Don haka kamar yadda kuka buƙata mu ba da haƙuri, ba ma buƙatar mu ba da haƙuri wa kowa gaskiya, saboda mun tuntuɓi necessary authorities, su ne 'yan sanda, mun sanar da su abin da ake ciki, kuma suna bincike akan abun nan.
Kuma mu dama ba mu ce in an bincika dole a ce muna da gaskiya ko dole a ce yaro yana da gaskiya ba. Kuma fi sabilillahi, ko an ce mutum 20 ɗin nan ba a sace su ba, amma dai shi wannan yaron ka ai ya tabbata an sace shi. Uwarsa ta zo har nan mun yi hira da ita, ta ce an sace mata yaronta tsawon sati 3 bata gan shi ba. Kuma ga yaron an same shi a Bauchi, kuma ga labarin da yaron ya bayar, a ina ka je ka bata ba a ganka ba. Ya ce ga gidan da aka sace shi, ga abin da ake koya musu, an canja shi daga Mubarak ya koma Daniel, ana kai su coci, ana ce musu kaza, ana ce musu kaza. Kuma duk a zo a karyata, ba a yi bincike ba. Binciken ku, kun yi bincike a gefe ɗaya, ba ku yi bincike a gefe ɗaya ba. Ta yaya za ka yi adalci baka bincika kowane ɓangare na case ba? Da haka anan nake nasiha ma duk wanda suka yi magana akan wayannan abubuwan, mu yi adalci wa juna. Ba abin da zai fishe mu in ba adalci ba. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ka yi magana, ka yi adalci ko da wa mutum ne wanda kuke da alaka da shi. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara datar da mu, sannan kuma ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma ƙoƙarin yin aiki da daidai. Assalamu alaikum warahmatullah.